Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban goro kashi na 22. To in Salamatin ce fa, dama na san daga kai har Kairat ɗin baban za ta bar ku ba. Tunda ƙuruciya ba a yi ba sai yanzu? Wato ta ƙwace min miji kuma ta lalata min rayuwar ya ko? Tunda ita ba ta da makoma. To wallahi ba zan yadda ba. Haka ta riƙa masifa inda take shiga ba ta nan take fita ba. Abba dai banda kallonta babu abin da yake har ta gama burututunta ta fice. Momi na cikin bacci ta riƙa jin hayaniya, tun tana ɗauka a mafarki ne har ta ji da gaske ne. Jin kamar murya Hajiya Suwaiba ya sa ta saurin sakkowa ƙasa. Tana kawowa Hajiya ta nuna ta da yatsa tana hararta. Ke kuma munafuka macuciya, daga yau sai yau babu ke ba ƴata bare kuma mijina. Azalima kawai. Dan kin ga baki da makoma, shi yasa kike so ki ɓata tawa rayuwar? Ki mallake min miji? Ƴata kuma ki lalata mata rayuwa? To kin yi kaɗan. Ni ban taɓa tunanin zaki aikata irin abu haka ba wallahi. Ta jiyo kan Kairat da ke kuka. Ke kuma kin ji na faɗa miki, ki haɗa duk abin da kika san naki ne ki bar gidan nan. Ai ina zaune har gida aka zo aka faɗa min komai. Don haka ki bar gidan nan tun wuri. Haba Hajiya, Momi fa uwata ce. Ta ya za a yi ta lalata min rayuwa? Ba ita ce ta sa ni ba wallahi, ni na sa kaina. Kairat ta faɗa cikin kuka. Hajiya ta hantare ta, ai kan ba uwarki bace, tunda ta yi nufin ɓata miki rayuwa. Babu ke babu ita daga yau, dan ni ce uwarki, ni na haife ki. To ai ita ta rene ni Hajiya tun ina ƴar ƙaramata a hannunta na tashi. Hajiya ta saki baki. La, ashe dai gaskiya Zainab. Au haka ta koya miki, ki bata muhimmanci sama da ni da na haife ki? Dr. Salamatu da tun ɗazu take kallon su ta ƙaraso kusa da Hajiya tana faɗin, wai me yake faruwa ne? Ni ban gane kan wannan maganar da kuke ba. Hajiya ta watsa mata harara. Kin fi kowa sani tunda ke kika shirya komai. Na yi mamakin abin da kike ƙoƙarin yi wallahi. Wai har ki yadda Kairat ta sha maganin nono bayan kin san budurwa ce. Ko da yake ban ga laifinki ba, tunda ba Minal ba ce. Ai ita tattalinta kike yi da yake ita ‘yarki ce. Ke kuma na faɗa miki, ki haɗa kayanki ki dawo gida idan har ba so kike duniya ta juya miki baya ba. Tana kaiwa nan ta juya a fusace ta fice, Momi ta kalli Kairat. Kin gani ko? Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake gudu. Kin ga tun ba a je ko ina ba har mun fara gani ko? Ba haka ba ne Momi, kishi ne ya rufe mata ido, kuma na san za ta sauko. Kairat ta faɗa tana share hawayenta. Momi ta ce kishi kamar ya? Saboda na je na samu Abba da maganar ya aure ki, shine take ganin kamar ke ce kika tura ni. Tas, Momi ta watsa mata mari idan ta jawur ta ce, fita ki bar min gida. Dafe kunci Kairat ta yi kamin ta juya da gudu ta nufi ɓangaren shaƙatawa. Tsugunawa ta a gurin ta yi kuka, sai da ta yi mai isar ta sannan ta tashi ta shiga cikin gidan, ta ɗauki mukullin motar ta fice daga gidan. A falo sai bai tarar da Momi ta yi jigum kamar mara lafiya, ta tsira wa TV ido duk da hankalinta ba akan tibin yake ba. Sai da ya yi sallama kusan sau uku sannan ta ɗago ta amsa mishi ciki ciki. Bayan sun gaisa ya koro mata bayani akan ƙudurinsa. Momi ta kalle shi a hankalce ta soma magana. Saif, ba zan yarda Kairat ta koma gidanku da zama ba. Kairat ba muharrama ka bace, komai zai iya faruwa. Idan har hakan kake so zaka iya auren Kairat don ta zama mallakinka. Kaga ita da ‘yarka duk suna ƙarƙashin ikonka da kulawarka. A halin yanzu Kairat ta canza shawara, ba za ta shayar da ‘yarka ba, don haka ka nemo mai shayar da ita. Momi na kaiwa nan ta tashi ta shige ɗakinta. Saif kuma ya bi ta da kallo na rashin fahimta da kuma mamakin maganarta. Kamar haɗin baki wayarsa ta yi ƙara, yana duba ya ga nambar Kairat ce. Kamar kar ya ɗauka sai kuma ya ɗaga. Saif, ka zo ka same ni, ina Happy Island. Tana faɗar hakan ta kashe wayarta. Yana tuƙi yake tunanin lokacin da Minal take faɗa masa tana son zuwa Happy Island idan tana cikin ɓacin rai, saboda guri ne da babu ruwan kowa da kowa, ga iska tana kaɗawa, babu wanda zai dame ka. Ka yi kukanka har ka gaji babu mai takura maka. Yana yin fakin ya hango ta a jikin bishiya rungume da hannayenta. Ya ɗan daɗe yana kallonta sannan ya ƙarasa kusa da ita. Bata jira ya mata magana ba ta jiyo ta kalle shi idan ta cike da hawaye ta ce, ka faɗa ma Safiya ta fita hanyata. Ni ba irin Minal ba ce. Ta kama kanta, kar kuma ta sake taka kafa ta je gidanmu, don na san ita kaɗai ce za ta iya wannan ƙulle-ƙullen. Tunda Hajiya ta ce zuwa aka aka faɗa mata. Wallahi idan bata fita hanyata ba za ta san wace ce ni. Kairat bata amsa mishi ba kuma bata tsaya sauraron shi ba, kawai ta nufi gurin motarta. Kamar walƙiya Saif ya iso gida, cikin fushi ya tura ƙofar falon ya shiga. Duk suna zaune a falon har Momi. Kai tsaye gurin Safiya ya nufo. Me kika je yi gidan su Kairat? Zabura ce dan a tsawace ya tambaye ta, gashi ya nufo ta kamar zai dake ta.
Cikin rawar murya ta ce, "Wace Kairat kuma? Me haɗina da Kairat da zan je gidansu?" Da sauri Momi ta tashi ta shiga tsakaninsu ganin yadda Saif ya canza, tana tambayarsa abin da ya faru. Da kyar ya iya faɗa mata abin da Kairat ta faɗa masa. A nan Safiya ta sa kuka tana rantsuwa. "Wallahi wallahi ban je gidansu Kairat ba. Me zai sa na je na yi haka? Wallahi ban taɓa zuwa gidansu ba. Idan na taɓa taka ƙafata gidansu Kairat, kada Allah ya min rahama." Tana kaiwa na ta tafi ɗaki tana kuka. Momi ta kalle shi. Saif bata yi ba tunda har ka ji ta yi wannan rantsuwa. Akwai dai wanda ya je amma ba Safiya ba ce. Dan Safiya ta canza yanzu. Zauna Saif ya saman kujera yana sauke ajiyar zuciya. Tunda uwar Safiya Talatu take safa da Marwa daga bakin gate zuwa ɗakin Momi saboda wani tsoho da ya takura sai ya ga Momo. Wannan karan tana shigowa Momi ta daka mata tsawa. "Wai Talatu, akwai wasa tsakaninmu ne? Na faɗa miki bana buƙatar ganin kowa a yanzu. Ki je ki faɗa mishi bani da damar ganinsa ko wane ne shi." Talatu jiki na rawa ta ce, "Wallahi Hajiya, shi ne ya matsa har da kukansa, kuma ya ce wai yana tafa ne da magana mai muhimmanci. Hajiya, ki ɗan saurare shi tunda dattijo ne." Momi ta dafa kanta kamun ta amsa mata. "Je ki ce ya shigo falo." Da sauri ta tashi ta fice, Momi kuma ta tashi ta shiga ban ɗaki. Ta yi wanka, tana fitowa komai bata shafa ba ta saka kayanta. Ta ɗauki ƙaton hijabi ta nufo ƙasa don tun tana ban ɗaki Talatu ta faɗa mata mutumin ya shigo. "Ina yake?" Momi ta tambaya tana kallon Talatu don ita bata ga kowa a falon ba. "Gashi nan," Talatu ta faɗa tana nuna shi. Nuna shin da Talatu ta yasa ya taso ya nufo Momi idonsa cike da hawaye, da rawar murya ya kira sunanta. "Salamatu." Yana kiran sunan nata ta watsa masa mari, ta sake marinsa. Bai yi yunƙurin hana ta ba har sai da ta wanke masa fuska da mari sau 8. Sannan ta nuna masa ƙofar fita da yatsa don ba za ta iya masa magana ba. Abokan hira, wani ina ɗin ne, ina kuma labarin Huda, don ni na matsi da na sani. Kuma a tunaninku wane ne wannan dattijan? To bara dai mu ƙara nutsa cikin labarin mu ji, don ga wata sabuwa ta taso tsakanin Saif da Kairat. Hawaye ne suka gangaro daga idon dattijan, ya kalli Momi da fuskar tausayi ya ce, "Ki yi min kowane irin hukunci ne Salamatu, na cancanci kowane irin wulaƙanci daga gare ki, amma ina son ki saurare ni, kuma." Bai ƙara sabon Momi ta ɗaga masa hannu har a lokacin ba ta yi magana ba, ta sake nuna masa ƙofa. A maimakon ya juya ya fita, sai kawai ya faɗa a zaune yana kuka. "Don Allah ki saurare ni, na san ni mai laifi ne, amma ki yi ma girman Allah ki saurare ni." Sai a lokacin Momi ta yi masa magana da jan ido. "Sauraron tsawon bakin hadari ya fi min sauraron ka. Ganin mutuwata ya fi min ganin ka. Ka fice daga gidan nan tun kamun na kashe ka." Kallo ɗaya za ka yi wa fuskarta ka tabbatar da furucin da ke fita daga bakinta har cikin zuciyarta yake. Shi kuma ya wani marairaice ya koma abin tausayi, sai kuka yake yana ƙoƙarin riƙe ƙafarta. "Ki kashe ni Salamatu. Matuƙar kashe ni zai sa ki samu sassauci, to a shirye nake da na miƙa miki rayuwata. Salamatu, dan Allah ki saurare ni. Wallahi ko zan kashe ka ka sake rai, na sake kashe ka ka sake rai, na sake kashe ka ka sake rai, ba zan taɓa sassauta maka ba. Don haka ka fice min daga gida." Kuka yake sosai, kuka mai ban tausayi. "Don Allah ki saurare ni Salamatu, ko dan ƴarmu." Ya, Momi ta ɗan ja da baya tana mishi wani irin kallo da ba zai fasari ba. Shi dai ba kallon mamaki ba, ba kuma kallon tsoro ba, ba kuma kallon tausayi ba. "Kai baka ji kunya furta wannan kalma daga bakinka ba? Ashe ka san kana da ƴa? Lallai rashin kunyar ka ya kai ya kawo." Momi ta kalli Talatu wadda tun ɗazu take tsaye tana kallon ikon Allah. "Kira min Sani da Ma'azu." Cikin sauri ta juya ta fita. Bata daɗe ba ta dawo tare da su. Kowannensu sai kallon dattijan yake da alama ta labarta musu gulman. Momi ta nuna musu shi. "Kun ga fuskar wannan mutumin? Kun ga kamanninsa?" Duk suka ce eh, har Talatu. Sani ne ya ƙara duka yana kallonsa don ya ƙara tabbatar da kamannin nasa. "Ku fitan min da shi, kuma kar ku sake bari ya shigo min gida. Idan har ya sake shigowa gidan nan to a bakin aikinku." Kallonta suka yi suka ƙara jin furucinta, sannan suka shiga ƙoƙarin miƙar da shi tsaye. "Idan ke ba za ki saurare ni ba to ki sada ni da ‘yata, don Allah ki nuna min ita." Ya faɗa cikin kuka yana ƙara zubewa. Hannu Momi ta ɗaga musu alamar su rabu da shi. Ta nufi sama tana faɗin, "Biyo ni na nuna maka ‘yarka." Cike da ƙwarin gwiwa ya tashi ya rufa mata baya har suka shiga ɗakin Minal. Sai da Momi ta kai tsakiyar ɗakin sannan ta juyo ta kalle shi ta nuna masa hotunanta. "Ka ganta nan, ga kayanta nan, ka ga takalminta, ga kuma gadonta can da kayan kwalliyarta." Duk abin da take nuna masa kallo kawai yake yi, amma san bai gane inda ta dosa ba. Can ya ɗago kai yana kallon hotunan nata. Wani gurin tana tare da Momi, wani gurin da Kairat, wani kuma da 'yan makarantarsu, wani kuma da Din, sai wanda suka yi da abokanta na ƙasar waje, da kuma wanda ta yi tare da Momi da Kairat. Tabbas Esa ce, don babu abin da ta rage a kamanninsa. Wani kallo ya bi ɗakin da shi wanda zan iya cewa na farin ciki ne da jin daɗi.
Ina take? Ya tambaya yana kallon Momi idonsa na zubar da hawaye. Momi dama kamar jira take ta bashi amsa. Ta tafi inda zaka je, ni ma kuma zan je. Sannan mu tsaya da ni da kai da ita a gaban mahaliccinmu a yi mana hisabi. Na ji daɗi da baka yi ido biyu da ita ba. Na ji daɗi da bata rayu ta ga wulaƙantaccen ubanta ba. Nan take yanayinsa ya canza, hawayen da ke masa zuba suka tsaya. Ya saka hannunsa ya dafe gefen zuciyarsa ya faɗi a zaune yana kallon tayil ɗin ɗakin kamar wanda bai san inda yake ba. Momi ta kwala wa Sani kira, yana shigowa ta nuna masa shi. Ku fitan min da shi, kuma kar ku sake bari ya shigo min gida. To Hajiya. Da sauri ya duka yana ƙoƙarin tayar da dattijan tsaye. Da kyar ya tashi tsaye har lokacin yana dafa da zuciyarsa. Ya riƙa tafiya a hankali, Sani na riƙe da shi har suka sako ƙasa. Momi kuma ta faɗi zaune ta kai hannunta gurin takalmin Minal. Ta ja guda ɗaya ta rungume ta fashe da wani irin kuka, muryarta har karkarwa take. A hankali kai da take tuƙi har ta isa gidansu. Bayan ta yi fakin ta jagilanta ta share hawayen da suka zubo mata, sannan ta fito ta nufi cikin gidan. Babu kowa a falon, hakan yasa ta nufi ɗakin Hajiya. Tun kamun ta ƙarasa take jin shekar kukan Hajiya. Ta daɗe a bakin ƙofa sannan ta kai hannu ta tura ƙofar a hankali. Yunƙurin ɓoye kukanta Hajiya ta yi, ta mai da fuskar ta gefe tana share hawaye. Kai da ta ƙarasa kusa da ita ta risina ta ɗora hannayenta a saman gwiwoyinta. Gani Hajiya, gani na dawo. Bayan ta gama share hawayen nata ta jiyo ta kalli Kairat. Ai gara da kika dawo, ba za ki sake koma can gidan ba. A hankali Kairat ta soma magana. Hajiya, yanzu idan na mutu ya zaki? Wani kallo ta mata. Wannan wace irin magana ce? Hajiya, ki auna ki gani. Idan na mutu ya zaki ji? Na ga ke biki shaƙu da ni kamar yadda Momi ta shaƙu da ni ba. A hannunta na tashi tun ina ‘yar ƙaramata. Ita ta yi ɗawainiya da ni har na kawo yanda nake a yanzu. Rana tsaka sai ki ce za ki raba mu bayan mun shaƙu da juna, kuma ni kaɗai ce farin cikinta a yanzu. Shin idan ke ce ya za ki ji? Shiru Hajiya ta ɗanyi kamun ta kalli Kairat. To saboda me za ta sa ki je gurin abbanki ki ce ya aure ta? Wani irin halacci ne ba mi mata ba? Tashi Kairat ta tsaye sannan ta zauna a kusa da ita yadda za ta fuskance ta. Hajiya, na tabbatar zuciya ce a ƙirjinki. Hajiya, ko biki taɓa tausayin Momi ba? Baki taɓa mata fatan ta samu wasu ‘ya'yan ba? Momi bata taɓa yi ma Abba kallon so ba, kullum a uba take ganin shi. Bata taɓa sha'awa auren mijinki ba tun zamanta a gidan nan. Bata taɓa cin amanar wani ba. Baki taɓa jin an ce an ganta da wani ba. Duk da haka zuciyarki bata yi sha'awar ta kasance abokiyar zamanki ba? Wallahi azim Hajiya, Momi ba ita ta tura ni na yi wa Daɗi magana ba. Ni ce na ga dacewar hakan. Kuma san bata san da wannan maganar ba, har sai yau da kika yi sanadin ta sani. Sanadin hakan yasa ta yi min wannan marin. Ta nuna Hajiya gefen fuskar ta gurin da yatsun Momi suka kwanta mata. Ido Hajiya ta tsira mata tana kallon ta kamar mai karanta wani abu a fuskarta. Zuwa can kuma ta ɗauke kai, ta sauke ajiyar zuciya. Kaira ta riƙe hannunta. Hajiya, na san Momi ba za ta taɓa yarda ta auri Abba ba saboda halaccinta. Ki kwantar da hankalinki, aure ba zai shiga tsakanin Momi da Abba ba. Hajiya dai bata ce mata komai ba, hawayen da ke makale a idonta suka zubo mata. Sun daɗe a haka, ganin ba ta da niyyar magana ya sa Kairat ta tashi. Har ta kai bakin ƙofa sai kuma ta jiyo ta kalle ta. Daga gun da take ta duka ta haɗe hannayenta kamar mai neman gafara tana hawaye ta ce, Na haɗa ki da girman Allah Hajiya, kar ki hana ni na shayar da Lil Minal. Hajiya, ko Minal na raye, ni mai shayar da ‘yarta ce, balle ba ta raye. Kullum Minal tana faɗa har a gaban ki cewar idan ta haihu ni zan reni ‘yarta. Dan Allah Hajiya kar ki hana ni, yin wannan shine farin ciki na. Har lokacin Hajiya dai bata ce komai ba, sai hawaye kawai take. Kairat ma bata sake cewa komai ba, ta tashi jiki ba kwari ta fice. Nasir ya sauke ajiyar zuciya tare da shafa kansa. To kai yanzu ya kake ganin za a yi? Ya kuwa za a yi, banda kawai in ƙyale ta in ya so Safiya ta shayar da ita. No, Nasir ya girgiza kai. Ni kaina ban yarda Safiya ta shayar da ita ba. Kairat din ce dai tafi dacewa da ta shayar da ita. Kuma na tabbatar da Minal ta samu damar yin wasiya da ta faɗa maka haka. Shiru Saif ya yi wa bakinsa wani abu alamar damuwa. Ka aure ta, ka sa ta farin ciki. Shine abin da Minal ta faɗa min lokacin da za ta rasu. Ta ce min ka auri Kairat don ta kula min da abin da zan bari. Hakan yana nufin Kairat ta kula da ‘yarta? To amma matsalar ba lallai Kairat ta aminta ba. Nasir ya tari numfashinsa. Wannan ba hujja ba ce. Kamata ya ka lallaɓa ta, baka san dalilinta ba tunda har ka ga abin ya kai gurin iyayenta. Saif ya kalle shi. In lallaɓa ta? Ƙaramar yarinya ce da zan lallaɓa ta? Ba a haka Saif. Yarinyar ‘yarka ce, bai kamata ka nuna halin ko in kula ba. Kuma ko ba komai ni wallahi Kairat ɗin nan tausayi take bani. Yarinya ce mai haƙuri da hangen nesa. Gashi ta raba hankalinta gida biyu. Ni ina ganin ma ta wannan hanyar ne zaka iya cika burinka kuma ka cika wasiyar Minal. Kai Saif ya gyaɗa. Ban shirya ba. Nasir zai yi magana wayar Saif ta yi ƙara. Ganin lambar Daɗi ne ya sa shi ya yi saurin ɗauka.
Hello? Oke, gani nan zuwa. Shi ne kawai abin da ya faɗa ya kashe waya ya kalli Nasir. Dadi ne yake nema na. Oke, to mu je ka ji kiran nasa, in ya so sai mu je gidan su Kairat ɗin. Tashi suka yi tare, shi ya nufi ɓangaren Dadi, Nasir kuma ya nufi falon Momi. Da sallama ya shiga, bayan ya samu guri ya zauna ya kalli Dadi. Gani Dadi. Sai da ya gama duba jarida da ke gabansa sannan ya ɗago kai ya kalli Saif. Akan maganar Huda ne, ko ɗazu sai da mahaifinta ya zo gidan nan. Ya faɗa min ko abinci ba ta ci, duk ta zama wani iri, su kansu abin ya dame su. To ya za a yi da ƙaddara, ta yi haƙuri kawai, haka Allah ya so. Ba haka na zo ji daga bakinka ba. Saifullahi, ya kamata a ce yanzu ka duba ta, don na san ta yi nadama. Ko don wannan zirga-zirgar da mahaifinta yake, ya kamata ka mutunta shi. Bakinsa ya cika da iska. Dad, ni fa ban gane maganar ka ba. Wannan zirga-zirgar da mahaifinta yake yi ban ga amfaninsa ba. Kai ma sai na ga kaman kana manta babu aure a tsakanina da Huda. Akwai aure a tsakaninku mana, ba saki biyu ka mata ba? Biyu na mata a yanzu, can farko kuma na yi mata ɗaya. Kaga babu aure kenan tunda ya cika guda uku. Subhanallahi. Dadi ya faɗa yana ɗan nazari. Dad, ita kanta ta san da hakan, sai dai idan su ne bata faɗa ba. Amma Momi ma ta san da wannan. Nisawa Dadi yayi, to bari zan yi magana da abban nata. Amma ka tabbata da gaske ne? Wallahi Dadi, da gaske ne, ka tambayi Momi ma ta san komai. Kai Dadi ya ɗaga masa yana tunano abubuwan da suka faru. Kairat na shigowa falon Talatu ta tashi tsaye da sauri tana faɗin, "Yauwa, gara da Allah ya kawo ki." Kairat ta kalle ta, "Lafiya? Ina Momi?" Tana can, kuma ina jin kuka take yi. Wani mutum ne ya zo mai kama da Minal. Wallahi fuskar su ɗaya, ina jin babanta ne ko ɗan uwan babanta. Shi ne ta shiga ɗakin Minal tun ɗazu har yanzu ta ƙi fitowa. Tun ina jin sautin kukanta har na daina ji. Da gudu Kairat ta nufi sama. Kwance ta tadda Momi duk ta watse kayan ɗakin, fuskarta ta kumbura, idanta sun yi jajajir. Da alama dai kuka ta ci har ta gaji. Sai da Kaira ta ƙare wa ɗakin kallo sannan ta cikin Momi da masifa. Haba Momi, ke fa ba yarinya ba ce. Kuma yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau yana daga cikin imani. Allah bai taɓa ɗora bawansa abin da ba zai iya ɗauka ba. Duk abin da Ubangiji ya yi daidai ne. Momi, ki yarda da wannan. Allah bai raba ki da familinki ba sai da ya baki wasu. Bai karɓe farin cikinki ba sai da ya baki wani. Yanzu da ya karɓe Minal, kin san me zai baki? Duk tsanani yana tare da sauƙi. Momi, yaushe za ki san da haka? A maimakon Momi ta yi magana sai kawai ta fashe da wani sabon kukan. Nan ita ma Kaira ta sa nata kukan. Kuka kike yi Momi, Hajiya ma kuka na barota tana yi. Ya kuke so na yi da raina? Wayyo Allah na. Ina ma ni ce na mutu ba Minal ba. Da biki shiga halin da kike ciki ba yanzu. Da ran Hajiya bai ɓaci ba har ta kai ga yin saɓani da ke. Da Saif bai rasa matarsa ba. Da Little Minal bata rasa mai shayar da ita ba. Alhamdulillah, Allah ni kam na gode maka. Ta faɗa da ƙarfi sannan ta juya tana kuka ta bar ɗakin. Tashi Momi ta zaune ta share hawayenta sai kuma ta yi shiru kamar mai tunani. Zuwa can ita ma ta tashi ta nufi ɗakinta. Kai, wanda ya mutu ya huta, musamman idan ya cika da imani. Gaskiya rayuwa tana cike da ƙalubale. Haka zalika ma mutuwar idan baka yi kyakkyawan tanadi ba. To Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.